Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Kuna tare da ɗan uwanku ne Muhammad Zaharuddin, kamar yadda muka saba tare da ɗan uwa aboki Malami Muhammad Abdullah. Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai wani magana da ake yi da Turanci, barin gani ko zan iya fassara shi da Hausa, wanda zaka ji ake cewa yanayin shiganka shine irin yanayin yadda mutane za su yi maka magana. Wato irin kayan da ka sa shi zai ba da wani irin hanya mutane za su yi domin su yi magana da kai ko kuma su ɗauke ka wani irin mutum ne kai. To yaya wani irin fahimta kake da shi wanda kuma addini ya karantar dangane da kusan irin haka?
Bismillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake koya mana komai. Duk abin da ya kamata mu sani na addinin nan ya gaya mana.
Na'am.
Ya fahimtar da mu yadda za mu yi rayuwa.
Na'am.
Sai ya haɗo da yadda kuma za ma mu sa kaya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Qur'ani, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Ko ya kai ɗan adam, ko ya ku 'ya'yan adam, Lalle mun sokar muku me Libasun, kaya, yuwari sau'atikum, wanda za ku iya kulle jikinku, wato tsiraicinku da shi, Warisha kuma kwalliya ne.
Adam gabaki ɗaya mu kenan. Kaya. Ku rufe al'auranku.
Sai Allah yake cewa wa libasu taqwa zalika khair.
Na'am.
Amma wato kayan takawa ko da ya dangani takawa shi yafi alheri. Malamai suna cewa wannan yana nufin wato takawa ne kaya wanda yafi kowane. Wani suna cewa a'a, akwai kayan da yake nuna wato kaman mai takawa ne yake sanye da su.
Kamala.
Kamala. Wato kila za a iya cewa dogon kaya da hula ko rawani ko wani abu haka, ya danganta da inda a al'adan Bahaushe.
A al'adanmu kenan. Na'am.
To abin da yake da muhimmanci mu sani shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce ma musulmai ga irin kayan da za ku sa ba, dole ga irin shi yanayi, kamar ya ce ko ya nuna musu wannan rigan ya ce shine ya kamata ku sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kaya kala kala. Ya sa kayan Rumawa wanda an ce sleeves ɗin dayyaq, ka gane, wato za ka iya cewa tailored fitting, hannayen dogaye. Ya sa kayan 'yan Ethiopia ko wanda da aka kawo mishi daga Ethiopia yake ce musu sana sana da yaran. Wato ya ji daɗi yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Suyuti yake cewa iya kowane yare.
Allahu Akbar. Daga cikin mu'ujizozin shi kenan.
Kamar yadda ya iya lahja ta kowace kabila da ta zo wajen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai magana da lahjansu.
Sallam.
So haka kuma duk wanda ya zo da wani yare sai kaga Annabi ya iya yaren. Haka ya rinka gode musu da yaren, za a iya ce Ethiopia, Abyssinia, Habasha.
Ethiopia.
To kaga kenan ya sa kayansu, ya sa kayan da aka kawo mishi daga Yemen, ya sa kayan da ake da shi a nan a inda yake inda yake zama a lokacin Makka da Madina.
Larabawa.
To kenan ba za ka iya ɗaukan wani kaya kala ɗaya ba ka ce dole kowa ya sa.
Takamaimai ka ce dole wannan shine kayan addinin Musulunci.
Eh, wannan za ka yi zama kamar communist kenan, kamar yadda su Chairman Mao suka yi a tarihi a China, wanda kowa zai sa kamar wani uniform ko yadda ake da communist regimes.
Na'am.
A Musulunci baya da irin wannan abin. Wato ka sa duk abin da kake so mai kyau. Annabi yana ba da guidelines ko wa ma nahakum anhu fantahu, ya hana mu maza mu sa silk ko sai muka bari.
Na'am.
Sannan har ya nuna mana wato in ya cancanta ka sa ma za ka iya sawa, kamar lokacin da Abdurrahman bin Auf to za a je ko yaƙi ne yake sa kayan silk ko ya sa riga mai silk.
Na'am.
Annabi ya mishi magana sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mishi wato yana da skin disease wanda is the only abu da zai iya sawa da zai iya bearing pain ɗin, misali ko ƙaiƙai ne kila ko wani ka dai gane.
Na'am.
To shine wannan Annabi sai ɗaga mishi ƙafa ya yi wannan abu. To amma me mu yanda muke musulmai, Annabi ya ba mu guidelines in irin kayan da za mu sa. Babu matsatsen kaya for mata da maza, babu kayan da ake ganin ta ciki ma mata da maza. So wannan net ɗin da mata ke sawa bai da kyau, wannan t-shirts ɗin da maza ke sawa matsatsu don a ga chest ɗinsu ko suna da biceps bai da kyau. Wannan duk aikin banza ne. Ta iya yiwuwa wani wanda bai da girma kaman kama ya ma noshi ɗaya ka faɗi. So dan ka nuna ko kana da ƙarfi ko kana body building, sai ka sa matsatsin kaya, wannan duk baya da kyau. Mace kar ta sa kayan da zai nuna shape ɗinta. Kuma hijabi misali, ko Annabi bai taɓa cewa ga hijabi dole irin wannan za ku sa, amma sai ce duk abin da zai kulle muku ko ka jikinku.
Na'am.
Allah ma ya gaya mana ko a Qur'ani, Suratul Ahzab.
Na'am.
Wato duk abin da zai kulle jikin mace sai ta sa shi, ka gane?
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da hannu da fuska ko su ne wanda bayan da za a yi ba dole ba ne ki kulle. Wayansu sun dan kawo magana cewa dole ta sa niqab, amma gaskiya mu a fahimtar mu daidai yanda muka sani a matsayin mu na ɗalibai mun san ba wajibi ba ne.
Kuma wal ilmu inda Allah, kamar yadda muka saba faɗa.
Eh, ƙwarai, shi Allah shi ya san komai, amma mace za ta iya sa duk abin da zai kulle mata al'auranta in ta tashi sallah. Abin da ake so wanda ya fi kama da wato kyautatawa shine ta sa abin da zai kulle har da kafanta. In za ta sa socks ne ko ta sa dogon kayan da zai kulle kafanta ya fi. To amma kar mutum ya rinka kwaikwayon sa kayan wa'anda ba su da mutunci, ka gane? Kar mu sa kayan da da an gan mu za a ga kaman ba ma da mutunci. Wato mutum ya dage, in kai musulmi ne namiji, ka dage ka sa kaya mai kyau wanda duk inda ka je za a kyautata ma zato, yanda ba za a yi ɗauke ka ba a matsayin yanda ka kawo wannan maganan cewa wai yanda ka sa kaya haka za a tunkare ka. Warai, so sai ka ga duk inda ka shiga da kaya mai kyau za a girmama ka. Kuma ba kayi ba ne wai don kawai a girmama ka, kayi ne saboda kamala.
Kamala, kare mutuncinka da
kuma kwalliya yana da kyau. Shi yasa Allah a wannan aya a Suratul Araf yake cewa, ina ga aya ce ta 26, yake cewa kuma inda ayan da muka fara kawowa yake cewa warisha.
Warisha.
Yuwari sau'atikum warisha, don ku kulle wato abunda ba a so a gani na jikinku, warisha kuma kwalliya ne.
Ƙawata.
Eh, to sai kai kwalliya, ka sa kaya mai kyau, ka sa turare, ka sa hula, in kana so ma ka ƙara da rawani, ka gane? Sai kai ka zama mutum mai kyan gani. Ita ma mace sai ta kare kanta, wato ta taimaka wurin kawar da bala'i, sai ta kulle jikinta. In ta je wajen mijinta da duk wanda ya cancanta ya ga kwalliyanta sai ya gani. Amma kar mutum ya dawwama yana sa kaya wanda ba mutunci.
Kamar dai kawai yadda za mu ce kayan 'yan iska kawai.
Kan mutum ya sa kayan da zai zuban mishi da mutunci, ko a ganki ana tunanin ke matan wato kamar ya ce ta mutunci, sai a ga shiganki wato sai ya hana mutanen kirki masu tunkare ki. Ko wurin neman aure, duk wadda take sa kaya marasa mutunci, mai mutunci ba zai je wajenta ba. Haka shi ma duk namijin da yake shiga irin ta marasa mutunci, mai mutunci ba zai je wajen shi ba yana son shi. Sai dai duk wanda suka tafi tare, to dama an ce al-khabithatu lil khabithina wal khabith, to ka gani wannan daban. Amma kowa ya dage ya sa kayan da duk inda ka shiga da shi ba inda za a kalle ka da wani irin kallo mara kyau ko a yi tunanin baka da mutunci ko wani abu haka. Za ka ga wa'yansu iyaye maza da mata su ka gansu sun sa dogon kayansu, ka ga matansu da hijabi, amma sai ka ga yaransu ga suna duk sun nuna al'auransu ko sun sa matsatsin kaya.
To ai wannan, Malam Muhammad, shi ya kai ni ga tambayar da dama nake so in yi, wanda bakin wani dan uwa na ji yake cewa an tambaye shi ne wai wani irin kaya ne wanda mace ya kamata ta sa, wato hijabi. Sai ya ce a taƙaice ba zai yi dogon bayani ba, duk kayan da za ta iya yin sallah da shi shine hijabi a wajenta.
Kwarai da gaske, wannan shine ansan kawai. Wato iyaye su dage tun yaran suna ƙanana su koya musu sa kaya mai kyau. Kaga yanzu kamar akwai wata 'yar uwata da ta daina sawa ɗanta gajeren wando, saboda sai ta ce irin, sai dai mamaki nake cewa to ai su yara ne, ko yaro ya sa gajeren wando shi ba a kallon shi da aibi da sauransu. Shine sai ta ce mai ai tana so ne ya koyi sa kaya masu kamala saboda zuwa masallaci. Kaga tun yana ƙarami, tun shekara 5 tana sa a tafi da shi masallaci.
Tana karantar da shi kenan addini.
Kwarai, su kaga kayan da zai sa shi ma a matsayin shi na namiji, wanda Allah ya ce mu sa ne mai sallah da su, wanda Annabi ya wasafta mana ne na sallah.
To kaga kenan su ma mata sai a kyautata musu, sai a koya musu da ihsani cewa su kulle jikinsu, nuna jiki ba wani abu ba ne. Wato Allah da yake ba mu labarin Adam alaihi salam da matan shi Hawwa, da ya saukar da su, Allah sai yake cewa shaidan yana so yayi me?
Ya tozarta al'auransu.
Kwarai, a ga kai a gansu wato tsirara. Kuma hakan ya faru, sai Allah ya wurgo da su duniya da cikin tsiraici. Amma suna saukowa, hadisi ya nuna, duk da bai inganta ba, wato sai suka yi sauri suna neman kayan da za su wato itacen da su iya kulle jikinsu da shi. So shi dan adam dama tun farko baya son tsiraici. Duk inda kuka ga ana nuna tsiraici, to dama ba shi ba ne fitra inda Allah ya halicci mutum da shi. A fitra da yaro ya girma zaka ga yana da kunya.
Haka.
To kunyan nan ce ake so a yi maintaining ɗinta, mutum ya girma da ita har ya mutu da ita.
Shi yasa yake da kyau wato kenan kamar yadda ka faɗa a fara koya musu tun suna ƙanana.
Kwarai da gaske, a koya wa yara sa kaya kamar yadda muke ta nanatawa tun suna ƙanana, kaya na mutunci.
Na'am.
Kuma ka san wani abin mamaki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ya Allah ya sanar da shi abubuwan da mu yanzu muke ta ganin su suna faruwa. Wato ya sanar da shi ta hanyar da zai ba mu tahzir, zai warning mu. Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga hadisi da ya zo daga Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan namiji ya kalli al'auran namiji, kan na mace ta kalli al'auran na mace.
Sallam. Na'am.
Wato kaga kenan yanzu irin abubuwan nan na homosexuality, lesbianism, kaga duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawowa. Mutum ne yana da sha'awa, mutum yana da sha'awan ɗan uwan shi namiji, kuma shi namiji ne. Kaga tun farko in mutum yana da kamala baya sa irin kayan da zai wato ja hankalin kaga za a ɗan samu sauƙi.
Ja hankali ko ɗaukan hankalin mutane.
Ban ce ba zai faru ba duk da haka, amma za a samu sauƙi ta wani wajen. Haka a mata ya fi tsauri ma. So kaga kenan mace ta dage, ita mace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana qawarir, the fragile ko.
Sallallahu. Na'am.
To kaga kenan ita akwai abin da namiji zai yi a rayuwan shi, yayi sakarcin, yayi iskancin, in ya shiri sai kaga har lecture ake kiran shi yayi.
Sosai, akwai su da dama.
Ya zo yayi lecture akan wai yadda rayuwan shi take da, sai ta ba da labari shi yana kaza yana kaza. Ita mace in ta riga ta yi wani kuskure a rayuwanta, wato ko da za ta zama kamar Sayyidina Maryam, ka gane, sai ka ga duk da haka ana magananta wani iri ko ana mata kallo wani iri, wato stigma wanda duk da bai dace ba, amma haka abin yake.
Na'am.
Shi namiji sai ga har birge mutane yake in ya shiryu. To in mace ta gama cin duniyanta ta shiryu, akwai wahala ta dawo da kimanta 100%.
Na'am.
Shi yasa su sai aka fi kula da su, aka fi ba su ayoyi da hadisai na kula da kansu, ka gane?
Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga hadisin da yake wa Asma faɗa ko ya gaya mata, yake ce mata da ta sa kaya wanda kaman matsatse ne ko transparent namanta.
Sallallahu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata mace in ta balaga ba ta sa irin wannan kayan, sai ta je ta canza, ka gane?
Na'am.
So mutum ya ɗan dage ya yi shiga mai kyau yadda addini, haya yana da kyau, kunya.
Na'am, na'am.
Wannan duk mai kunya yana sa kaya mai kyau, ka gane? Duk mai mara kunya shine zai iya sa kaya wanda bai da ba su da wato kima, kuma har ya fita cikin al'umma a gan shi, sai kaga mutum yana cewa shi ina ruwan shi ko fashion. So musulmi baya bin fashion in fashion ɗin na iskanci ne, amma in fashion ne mai kyau, kamar an yi sabon turare sai ka je ka siya, ko an yi sabon ɗinki mai kyau sai ka je ka yi, ke ma an yi sabon ɗinki mai kyau sai ki je ki ɗinka don mijinki ya gani, amma ba don ki fito ki ja wato kamar hankalin wa'anda bai kamata ma su ma san ki ba misali, kuma ba mutuncin ki ba ne ma a ce wai kin san su ko sun san ki ko wani abu haka.
Na'am.
So shine kan mata su ji kaman su ana yawan takura musu a wannan, ba takura ba ne, kula ne matuƙa.
Kariya ne.
Ƙwarai, kula ne wanda Allah ne ya baku kulan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Aisha radiyallahu anha tana yawa, akwai hadisai da yawa da take praising matan Madina Ansar, ko da ta ga wato da ayan hijab ya sauko Sai ta ce sai suka je suna cicciro labulen gidansu suna ɗaurawa saboda imani. Allah ya ce ku kulle jikunanku.
Na'am.
Ka gani, to mata ne wanda suna da ɗa'a ga Allah. To ke ma haka sai ki ƙoƙari ki zama mai ɗa'a ga abin da Allah ya ce a yi. Shi ma namiji sai ya dage ya yi nashi, bai cika wahala ba kamar na mace.
Na'am.
Don wa'yansu za ka ga gaskiya matan kirki ne, amma ba a yi musu tarbiya ba ne irin na shiga, wanda da za a samu a canza musu tunaninsu su gane abubuwan da Allah yake nufi, za su sa kaya mai kyau su ma, sai kaga duk sun fito sun zama complete.
Na'am, to masha Allah. Ganin lokaci yana ɗan ja, zan so mu dakata a nan Malam Muhammad, sai idan Allah ya sake haɗa mu sai mu ci gaba. Da wannan nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya maka sakayya da mafificin alkhairin shi, sannan masu sauraro Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai in mun sake haɗuwa a karo na gaba.